Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana, barkanmu da yau. Yau muna 19 ga watan January 2025. Insha Allah za mu nuna muku yadda ake trading da price action. Kamar yadda kuke gani nan, kaga wani zai iya cewa nan zai reading down, up, sai mutum ya ce wai zai sell a nan. To ai bai gama yin expansion ɗin ba, sai ya dawo nan ƙasa sannan za ka iya buy. Amma duk da dai ga yana ya juya, amma sai ya dawo nan yakan yi haka. Kun san akwai expansion ɗin ma kala kala ne. Akwai advance. Eh, akwai advance na expansion. To mu wanda muke yi na 'yan koyo ne, saboda koyo muke yi har yanzu. Yauwa, koyo muke har yanzu, shi yasa muke na 'yan koyo, wanda sai mun samu complete breakout sama da ƙasa. To irin shi muke nema, shi yasa kuke ganin muna ɗan ɓata lokaci wani lokaci. Yes. Bari market ya yi ƙasa ya bamu entry point. In ya bamu entry point, so kaga market ya juya saboda me? Nan expansion, ka gani, down, up, down, market ya juya. So na kuma nan ma engulfing zone ne, nan ma engulfing zone ne. Eh, so kaga market ya juya a nan. To bari mu je mu nema wani wuri. Eh, gaskiya wannan satin mun samu dama, mun samu lokaci. Ba wai ba zan yi trading ba ne fa in na samu dama, amma sai dai in yi bidiyo ne in ɗora killa da wuya. Satin da zai zo nake tunani, amma wannan satin gaskiya alhamdulillah na samu lokaci isasshe wanda nake tsayawa ma in yi bidiyo. To muna neman expansion. Eh, mu expansion ɗinmu ba ma against major trend. Ba ma against major trend kuma ba ma against momentum. Shi yasa muka fi son mu samu ranging market, saboda ya fi daɗi ne. Ka yi buy, ka yi sell.
San fa shi trading na ɗan koyo haka yake. Za ka ga yana ta faman bincike. Musamman ma da muka yi specifying wani strategy kawai guda ɗaya muka ce shi za mu yi. To dole za ka ga muna ta faman sama da ƙasa muna bincike. Kuma shi dama trading ai ya gaji haka. Wani lokaci kawai kana zuwa za ka ga ka samu opportunity. Wani lokaci kuma sai ka ga kana ta faman jira. Ga nan dai muna nan muna jira. Eh, muna ta faman jira. Yes. Ƙasa, ƙasa. Bari ya ɗan yi ƙasa saboda nan zai iya mana weak candle. Bari ya ɗan yi ƙasa sai mu samu entry point. Yes. Ah, ya buga mu sama gaskiya. Eh, ya buga mu sama. Abin da ya sa na yi wannan trading ɗin na expansion ne, kuma wannan exhaustion candle ne. Eh, sannan market bai yi mana gap ba, sai ya buɗe exactly kuma a one deviation lower. So shi ya sa, amma kun ga yadda na nemi entry point daga ƙasa, amma yadda ya tura ni ƙasa, sai dai tura ni sama ya kada ni. To kun gani? So ina ga a nan zan tsaya saboda dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin shine, yanzu ka ga yin wannan trading ɗin ba shi ne kuma zai sa ni yau na faɗi wai in ce kuma kullum wai yanzu sai na tsaya na dawo da abin da yanzu kwana nawa ina yin trading, kwana nawa ina trading. To amma na yau rana ɗaya na faɗi kawai sai in ce wai ai dole sai na tsaya na dawo da abin da na rasa yau. Kaga daga nan sai a samu matsala. Amma wannan exhaustion candle ne, in ka duba za ka ga market ɗin yanzu ya fara higher high, higher low, higher high, higher low. So wannan za mu iya ɗaukar sa a matsayin exhaustion candle. Ka duba daga two deviation mana zuwa one deviation. Ga yana ya nuna rejecting, amma duk da haka nan mun karya ƙa'ida gaskiya. Kun san me ya karya ƙa'idan? Yawwa. Wannan strong candle ne. In ka duba baya da rejection a sama, na farko kenan. Na biyu, wannan bai gama mana lower low a nan ba. Bai gama mana lower low a nan ba. To abin da na consider da shi shine kawai wannan exhaustion candle, sa'an nan major trend ɗina slightly uptrend, kuma after breakout na 20 EMA yayi flat, ina expecting market ya juya mu. So na yi yunƙurin, dama na san cewa zai mana weak candle a nan, sai na yi haƙurin in jira ya dawo ƙasa ya bani entry point. Ya bani entry point, to amma bai bani ba. Ka gani, sai tura ni sama, ina danna sai tura ni sama ya dawo ƙasa. So a nan zan tsaya insha Allahu, saboda in ka duba za ka ga ai wannan ɗin ranging market ne based on Bollinger. Sa'annan na gaya muku insha Allah ba lallai killan next week, daga gobe sai kamar irin ranar Juma'a, Asabar, Lahadi killa ne lokacin ne zan iya samun damar da zan yi video recording in sa a channel ɗinmu mai suna Price Action Hausa TV. So da Allah sai a ƙara duba mun, 'yan uwana ɗalibai, sai a ƙara duba mun. Abin da ya sa wannan bai gap ba ne, kuma ya zo one deviation. Ka du candle daga two deviation zuwa one deviation. So amma dai 'yan uwana a duba mun a gani, ga wasu ƙa'idoji nan dai da muka karya. Yawwa. So na gode, sai an jima. Sai a duba mun da Allah a ƙara mun bayani akan abin da ya sa na faɗi. Na gode.